Shi ash-shahadatan, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shaida biyu ne a nan, ka shaida Allah ne abin bauta, kuma ka shaida annabi Muhammad manzo Allah ne. Wa huma rukunun al-awwal wa la yadkhulu ahadul islam illa biha. Wannan ita ce rukuni na farko, ba mai shiga musulunci sai da wannan kalma. Amma yanzu ga ana samun wasu 'yan duniya sai su dinga cewa wai kamar irin 'yan tatsi ne, 'yan Kala Kato, sunansu da ya fi shahara, suna biyu gare su na yanka, ko ka ce ɗan tsatsi ne ko ɗan Kala Kato. Wai idan kafiri zai musulunta, a da'awarsu shi ne ba sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, kawai faɗin cewa shi zai musulunta ya musulunta. Kaji jahilci. Yanzu da ba jahilci mai wannan, to sai yasa ma ai ba a zuwa musulunta wajen nasu. To wai zai je musulunta wajen su? Kai ka taba ganin an je musulunta wajen su? Duk inda zaka je kaga an musulunta ɗayan biyu ne, ko dai kaga an je wajen ɗan izala ko kuma yanwa ɗan dariga. Amma wayancan mutanen ma ba ma a san su ba ma tukunna, bari a fahimci cewa musulmai ne ko ba musulmai ne. Wasu ke faɗa cewa idan Kirista ya zo zai musulunta, wai aikin ka duba aikin banza ne a bashi kalmar shahada. Yanzu kalmar shahada ne aikin banza? Yanzu wannan kalmar ba ridda ba ce? Wai shirme ne, har da wani cewa shirme ne. Yadda ka ji kalmar nan shirme ne, a cewa sai mutum ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sannan zai musulunta. Yanzu yadda shi ya gane shi ba jahili ba ne, in ba jahilci ba, ai akwai abin da yake ƙudurtawa a zuci, akwai furtawa a baki. Zucin wa yake sane da ita? Ba Allah ba? Shi furtawan a baki me shi? Ba zahirin abin da mu za mu gani ba? To ita ta zahirin ita ce tamu, cewa mun yadda yanzu ya zama wa musulmi. Ta zuciyan kuma shine Allah ya yarda su musulmai ne, amma ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah. Ba shine Allah ya ce mun nuna alaika an aslamu ba? Qalatil a'rabu amanna, ba ka saba ba? Sai Allah ya ce kullan tu'minu walakin me qulu aslamna, amma walamma me yadkhulul imanu fi qulubikum. Ashe kenan abu biyu ake tabbatarwa. Sun ce sun musulunta, sai Allah ce ka ce musu har yanzu da saura, ku dai ce sun ce mun yi imani, kaga kenan da zuciya kenan. Sai Allah ce har yanzu da saura, walakin qulu aslamna, ku ce kai kun musulunta, kun miƙa wuya kawai, amma walamma me yadkhulul imanu fi, har yanzu imani bai dirsa a ranku ba. Kenan abin da ke ran wa yake sanar da shi? Yanzu idan kafir ya zo ce yanzu ai akwai kafiran da yawa da sun yarda musulunci gaskiya ne ma suna fara, wani ya sa sun zama musulmai? Sun zo an yi sallah da su? Ai sai sun zo tukunna kowa, kamar yadda ake zama a ba da shaida aure ko? A yadda wannan matar wacce ce, wannan mijinta ne, duk inda aka gansu tare ba wata matsala, an san mata da miji ne. To haka nan duk mutumin da zai musulunta, to ba za a taɓa yadda shi musulmi ba ne sai ya zo bainan jama'a ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To daga ranan kowa ya yadda wane ne shi, musulmi ne. To wani sai ya zo ya ce a'a ba sai ya faɗa ba. To me kake so yayi? Shikenan kawai in ya ce in ya yarda da musulunci kawai sai ya zauna ya kama sallah. Ko kuma ya ji abin da ke? Sannan a wajensu idan ka musulunta ba sai ka yi sallah ba, sai ka gama koyon yadda ake sallah sannan za ka yi wa. Wannan duka a cikin shari'a da suke bayyana. Wannan bidiyo ne nake kallo na wancan mutumin masussuka. Wai ya za a yi mutumin da bai iya abu ba ka ce wai yayi, bai iya Fatiha ba ka ce yayi? Aka gane jahilci ne. To yanzu da ya musuluntan da ka ce a sai ya gama koyo sannan zai fara sallah a jahilcinka, to kafin ya fara sallan ya mutu fa? Yanzu da kafiri zai musulunta yanzu ko, to zai rama magariba, zai kuma yi wa isha, zai magariba, zai wa isha. Da me zai yi? Da duk kalman da yake na ambatan Allah, ba sai lalle suratul Fatiha ba, har kafin ya iya wa, amma za a ci gaba da ibada da shi. Kuma mai abin da kyau, haka abin yake a musulunci. Zai magariba, zai isha. Saboda haka wannan kalmar da ita ake shiga musulunci.
To amma da yake so makiya la ilaha illallah ne, makiya Muhammadun Rasulullah ne, to sun ce ba sai an faɗa ba, saboda ba ta da daraja wajen su ko ba ta da. Yanzu da wancan aya da muka ce shahidallahu annahu la ilaha, Allah ya shaida, shahidallahu ba ya nuna shaidawa ba ne? Ashe kenan in baka zama ka shaidan ba, baka zama. To yanzu su ina suka samu wannan? Bai wuce su ɗauko wancan aya idza ja'akum wa idza ja'akum almu'minatu muhajiratin, ko wancan aya da ke wancan su ne shine wani abu da ke. To yanzu wa ya gaya musu wannan a matsayin dalili? Za su gaya mana duk, to su gaya mana ya ake musulunta a wajen annabi. Ko duk wanda kawai ya ji ya zama musulmi kawai ya ji a ransa shikenan ya musulunta, sai ka zo ka ce kama sallah. Nawa ne suka yarda da musuluncin gaskiya ne suke faɗa? Kawai sai yanzu ce shigo masallaci kai sallah? Ai dole sai ya zo ya ce yanzu na yarda, yanzu zan yi musulunci. Don ya ce zai yi musulunci sai ka ba shi kalmar shahada, ya je ya wanka, ya tsarkake kansa, shikenan. To su a wajensu ba wannan. Allah ya kiyaye. Babu mu'amala, wasu ba sa iya bambance mu babin mu'amala da babin aƙida. Babin mu'amala ba wanda ya hana ka kai mu'amala da wanda ba musulmi ba. Ba wanda ya hana ka, Allah bai hana ka ba. Sai dai an sa ma sharuɗin da zaka kiyaye wajen mu'amala da shi. Makwabcinka ne zaka kyautata mishi. Idan matsala ya same shi ka mai jaje, ka gaishe shi. In matsala ta same shi ne neman taimako ka taimake shi. Ko in gobara ta kama gidan shi ka je ka mai jaje ka gaishe shi. In kana da abin taimakawa ka taimake shi. In ba da lafiya ka je ka ziyarce shi. Shi ma yana buƙatar taimako ka masa. Ba musulmi ba addinin da yana ka yin wannan. To amma da aka zo babin mutuwa fa, to yanzu ya mutu, zaka ce mai Allah ya ji kansa ko Allah ya gafarta masa saboda shi ma yana babin zama lafiya? A'a, wannan koda babanka ne. Haka Allah ya faɗa. Wa ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Allah ce bai kamata wa duk mai imani, manzon Allah da wanda suka yi imani ba, su nemi gafara wa mushrikai ko da kuwa wayannan mushrikan na jikinsu ne. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, annahum ashabul jahim. Bayan ya bayyana cewa wayannan mutane yan wuta ne. Amma yau sai ga musulmai masu digirgire da addininsu, an kai matakin da za a zo a ce wani kafiri ya mutu, kaji mutum yana cewa to Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Waye zai yafe masa? Ƙarya kake yi. Kenan baka yarda ma kafiri ba ne kenan. Dan daga cikin abin da ake so ka sa a ranka, ka yarda duk mai kafirci kafiri ne. In baka sa wannan a ranka ba to shikenan musuluncin ka ya warware. Kamar yadda shi ma a wajensa halakakke ne yake kallon ka, to kai ma halakakke kake kallon shi. Shi ne kawai. Domin kai in kana tunanin cewa kana kallonsa a matsayin wato ainihin ba za ka iya cewa halakakke ba ne ya halaka, ko kuma in ya mutu kana da ƙarfin halin da za ka ce Allah ya yafe masa saboda a zauna lafiya. To shi yana kallon ka a matsayin halakakke ne, in ka mutu wuta za ka je, don baka bin tafarkinsa. Dan ta a duniya ma ya nuna maka cewa kai baka da wata kima saboda baka bin wa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To ba za su taɓa yadda su bi tsarinka ba, su bi addininka ba, sai su ba za su taɓa yadda da kai ba gaba ɗaya, har sai ka wayi gari ka zama ka bi tafarkin su, ka dace da su. To in ka dace da su ne aqidan su, shikenan sai ga suna haba haba da kai, sai a ce ka fi kowa son zaman lafiya. Mu ko in har kuna so ne sai kun yabe mu, har abada ba za mu yi abin da za ku yabe mu inda ka aqidan mu ne. Amma akan mu'amala kowa ya san mu. Wataƙila kallon social media kake mana dan baka san mu ba ne. Amma duk wayanda muke mu'amala da su wanda ba musulmi ba, ai sun san waye mu, sun san irin mu'amala da muke da su, ko kuwa? Amma kai da kake gani a social media, duk abin da muke karanta a social media a littafi muke karanta shi. Matsala ce ta aƙida, kai kuma kana so sai mun saki aƙidan mu mun kama taka, ko mun sassauto kamar yadda Allah ya ce wallau waddu law tudhinu fayudhinun. Suna burin wai ku sassauta ra'ayinku akan addini, wai su ma sai su sassauta. Kar Allah ya sa ku sassauta in dai akan wannan addinin ne. Ko ba haka ba? Ka daɗe baka faɗi ka kira sunan duk da zaka kira mu da shi, ka ce dan ta'adda faɗa, ka ce kaza duk ka faɗa.
Fanatic, faɗa duk abin da zaka faɗa ka faɗa. Faɗin ka ba shine faɗin Allah ba. Ko ba haka ba? Kawai abin da ya dace ka fahimta, abin da na karanta a littafi na to shine lakum dinukum waliyadin. Kai maka karantar da naka, shikenan. Ba wani magana, wannan aqida ne su bambanta. Ba batun magana dan an ce ba za a nema ma wani kafiri gafara ba, wani ya ce a ba ka son zama lafiya. A karantarwan addini na ne haka, shikenan. Kai ma kana da karantarwa, ai ba zan ce dole ka bar taka karantarwa ni ma ka zo ka kama na ba. Karantar da taka, ni ma sai in karantar da wa nawa. Inda muka haɗe ta mu'amala sai mu haɗa mu'amala. To me yasa zaka zage ni ko zaka soke ni kan ni na bi karantarwan addini na, ni ko baka so in soke ka dan ka bi karantarwa addinin ka? Ko kun bayyanta? Wannan ita ce. To da rama abin da yake faruwa kenan wajen magana da aiki. Sai yake cewa yajibu an tu'adi aduwa habibaka, ai yana zama wajibi kai adawa da duk maƙiyin masoyinka. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda kake so, in wani na kin shi baka san shi. Ba haka ba ne? To waye mafi girman masoyi a wajenka? Shine Allah. Mabi da shi shine manzo Allah. To ko duk wanda baya son Allah ba ma son shi. Wanda baya son manzo Allah ba ma son shi. Ko kuwa? Papa Roma na son Allah? Yana son manzo Allah? To ba ma son shi mu ma. Ko ba haka ba? Ka'ida kenan, inda yana son annabi ai da ya fi shi. To me ya haɗa da shi? Saboda masoyina ne manzo Allah. Kai ko ba wanda kake ki a duniya irin manzo Allah, to ni ko ba wanda nake ki duniya in ba kai ba. Ba wanda kake adawa da shi a duniya in ba annabi da addinin da annabi ya zo da shi ba. Hasali ma cewa kake manzo Allah ya zo da ta'addanci, kuma kake sa ran ni in soka? Kar in adawa da abin da kai kake adawa da shi, kai in adawa da kai akan abin da kai kake adawa da shi na abin da nake so. Duk wannan abin da kuka muna yi, duk muna yi ne kan abin da ya shafi abin da Allah yake so. Kun ki Allah, kun juya wa Allah baya, kun ki ku zo ku miƙa wuya kan addinin Allah, to dole mai adawa da ku akan rashin miƙa wuya. Ko da ake cewa lakum dinukum waladin, kowa ya addinin shi mai namu, ba wai ana cewa addinin naku daidai ba ne. Sai dan bisa ka'idan faman sha'a falyu'min wa man sha'a, wanda ya ga dama ya zama musulmi, wanda ya ga dama ya kafirce shi. Ko kuwa? To saboda haka duk wanda ya bayyana adawar shi ga addini, wa amma abudaka maƙiyin ma mai abin bautanka ne. Ko shakka babu duniya ba maƙiyin addini kamar ba Yahude da mushriki sai kuma ba Nasare. Suna kin addini kuma suna yakan addini duk a iya duk ƙarfin da suka samu. Yanzu inda suka samu dama sai kaga sun kawo matsala wa addini. In kaga sun bar addinin baka da addinin ka, su ba samu dama ba ne. Domin shi kafiri primary assignment ɗinsa shine in ya samu wata iko shine ya hana ka addinin ka. Ya hana ka wa addinin ka. Ita ce wannan nasu. Yanzu ko a nan Najeriya sai ka je ka samu makarantu ne hijabi kawai da mata ke sawa, sai a ce ba a so su sa. Hijabin nan ba gobara bace a kansu, ba bindiga bace, ba takobi ba ne, ba bomb ba ne. Kawai wannan yana part of addinin ta ne. Mu an yi lokacin da wasu na yi magana su ce wai a makarantun private ne ba ka so ka bar, har makarantun gwamnati ana haka. Dan mu lokacin da muka yi primary school a gaban mu za mu gana cirewa mata hijabi. Primary school na kuma LEA ne da ka sani. Ai nan muka gama primary, wannan LEA da ka sani. A shekarun lokacin da muke muna primary school a gaban mu sai ce kai rububit rububit, duk su cire shi. Ba su a ga sun sa hijabi. Mace ta sa siket rabin ya tsaba wa tsabin tsarin musulunci, amma a makarantun gwamnati haka ake tilasta musu saka. To kai yanzu ba mu ce ka tilasta ma wani addini ba. A makarantar da yake ina yankin menene sunan shi, Kwara ne ko ina ne, wata jiha nan kudu, sai da gwamnati ta shiga cikin rikicin an hana mata sa hijabi. Dan mu gaya maka cewa adawa su kullun ga addini shine duk lokacin da suka damu dawa sai sun hana addini. Akwai wata Firdausi a Maska ne ko da aka hana ta calling to bar saboda ta me Ta sa hijabi. Akwai gurare da dama da ake matsawa musulmai su kasi sallah, ma'aikatu ne kuma na gwamnati. An dinga matsawa kenan. Kai lokaci akwai wanda ɗaliban mu take cewa suna da oga amma ba musulmi ba ne. Da lokacin sallah ya sai ta sallah, sai zo ya fara mata faɗa, wake kina yawan shiga lokacin aiki ba. Sallah fa. Kar ta yi sallah. To irin wa'innan abubuwan za ka gansu da yawa. Amma ba Allah duka dai da Allah sai ce laisu sawa, amma ba ɗaya suke ba. Akwai kiristoci ko waɗanda ba musulmi da suna da adalcin da fiye da yadda kake tunani. Sun san duk abin da ya shafi tsarin ka na addini suna kiyayewa, kuma ba su matsa maka kan cewa kaka yi.
A wani fasalin ya bidiyo yana nuna cewa wai idan ake yi musulmi su shiga wuta cewa ya mishi saboda yadda suka bauta ma Allah su ba su bauta ma Allah ba su ba
Eh. Eh, yake wannan magana.
kai gani nuna da mutane su sallah kana son ka samu masallaci ka rinka zuwa sati ka ga ya
Ka yi magani.
ka gani to
Is it not ga it's easy? It's not easy. In ba don horewan Allah ba, a irin abubuwa a ce sallah biyar a rana da an kira zaka ji an sake kira. Azumi ya zo ka yi, hajji ya tafi ka biya kuɗi ka je ka yi. Su ko wani abu suke babu. Sai ranar Sunday kowa ya kaga an fito, an tafi coci, an tafi coci. A je a gama tufe-tufen yawo a dawo. A gama hayaniya a dawo. Shikenan ibada. Su addini bai dame su ba. Amma musulmi shi ke da abubuwa da yawa, shi yasa ko a gwamnatance yanzu misali ka kalli gwamnatin Najeriya, ba wanda ya fi cutuwa kan tsarin gwamnatin Najeriya kamar musulmi. Shi yana da abubuwa da yawa da zai yi. Amma kuma abubuwa da yawa na tsarin gwamnatin ya ci karo da addinin kuma. Haka na ake ta haƙuri ake ta lallabawa. In ba wasu masu kishi aka samu ta wannan ɓangaren ba. Da saboda haka zaka zo ka samu wa'annan abubuwa suna cikin abubuwan da ya kamata mutane su san su. Amma anna tasfiyahu wa tuhibbu an tasfiyahu wa tuhibbahu fa hadha min al-munqadat. Ka tsarkake shi, ka bi shi, ka bi Allah, yana cikin abubuwan da aka lizumta ka yi shi. An fahimta? To sai ke cewa atuhibbu a'da al-habib wa tadda'i hubban lahu ma zaka fi imkani. Yanzu kai kana son makiya Allah kuma kana da'awar kana son Allah? Eh, to ai wannan ko wannan ya zama shirme kenan. In dai har mutum da yake son Allah, to za ga duk mutum makiyin Allah baya son shi. Yasa da wasa in ka nuna baka son addinin mu, a ko shakka ba mu da maki irin ka. Amma duk mutumin da ya girmama mu, bai nuna kyama ko kuma nuna kin addini haka fili ba, mun san kana ki amma baka nuna ba, shikenan mu za mu zauna lafiya. Amma ka da wasa ka nuna kin addinin ka fili, kana so sai ka yaki addini kuma kana sa ran mu mu soka, ai kaman yadda kake yakan addini haka za mu yake ka. Da irin hanyar da ka biyo haka za mu irin wannan hanya. In rubutu kai ma za mu yi rubutu, in faɗa kai da baki za ka ji da baki mu ma. In makami ka ɗauka mu mu ɗauki makami mu kare kanmu, shikenan. Sawa'un bi sawa. To shi yasa ya ce kana son sa fa'idatu albara'atu min ash-shirki wa ahli. Mutum ya zamanto yayi tawaye ya bar shirka